Yahudawa sun ce hannun Allah dunkulalle ne, ma'ana Allah baya kyauta, kullum hannun shi dungu ne. Allah sai musu mummunar addu'a, ya ce ghullat aidihim, Allah ya sanya hannunsu ya dunkule, su ne ba sa kyauta. Duk wanda ya san ba Yahuda ya tsaya da kyau, in ya ma kyauta ta hannun hagu da hannun dama, to zai karɓa ta hannun hagu ne. Allah sai ce wa lu'inu bima qalu, kuma an tsine musu albarka sanadiyan mummunan magana da suka faɗi cewa wai hannun Allah dunkulalle ne baya kyauta. Allah ya ce bal yadahu mabsutatani yunfiqu kaifa yasha, hannayen Allah shimfiɗaɗɗu ne, Allah yana ciyarwa yanda ya so. Ban sani ba ko an gane wannan qadiyar ko? Arju anna al-qadiyya wadiha. To saboda haka Ahlus sunna wal jama'a sun yi ithbatin cewa haƙiƙa Allah madaukakin sarki yana da hannu. Ba zati za a ce ba, inda zati ne za a faɗa, ko su ce ƙudura yadda suke faɗi a sha'ira ɗin. Allah ya sa mu dace. Annabi sai ya ce wallazi nafsi biyadi, na rantse da Allah wanda raina ke hannunsa, la taftariqanna ummati ala 73 firqa, al'ummata za ta rabu gida 73. Annabi ya ce fawahidatun fil janna, guda ɗaya ce ke cikin aljanna, wasnataini wa saba'ina fil nar, guda 72 kuma kaf ɗinsu ‘yan wuta ne. Ƙila ya Rasulallah, sai aka ce ya mansan Allah, man hum, su wane ne wa'annan guda ɗayan da suke cikin aljanna? Ƙala, annabi ya ce humul jama'a, su ne aljama'a. Mun gane ko? Wannan hadisin al-Imam Ibn Majah ya fidda, da al-Imam Ibn Abi Asim, da al-Imam Lalaka'i a cikin Sharh Sunna. An gane ko? Al-Imam Al-Albani ya inganta wannan hadisin, ya ce hadisi ne sahihi. Mala ya ce walaqad waqa'a ma akhbara bihi ar-rasul sallallahu alaihi wa sallama min zuhuril firaq wal bid'a. Sai ce kaga abin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗa haƙiƙa ya faru, ta inda aka samu bayyanan fitowan alfiraq, wato ƙungiyoyi na 'yan bid'a, wal bid'a, da kuma bayyanan bid'a ɗin. Kaga wannan ya isa mu ya ƙara nuna mana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama da gaske ne, manzo ne na Allah, jakada ne na Allah. Wanda cewa Annabi ya cika tabbas manzo ne na Allah, wannan ya isa ya ƙara nuna mana cewa haƙiƙa Annabi sallallahu alaihi wasallama bayanan da yake gudanarwa ba daga gurin kansa ba ne, bal ta'amuli yake daga wahayin da Allah maɗaukin sarki yake masa. Ina iya hararo wani hadisi da al-Imam Muslim ya ruwaito cikin wato babin da yake magana kan jihadi. Wata rana an je jihadi gurin yaƙi, sai wani mutum aka yi aron gama da kafirai, ya yi ƙoƙari, ya yi ƙoƙari gun jihadi, ya kashe maƙiya Allah da yawa. Dama ɗabi'a idan aka je yaƙin aka gama ana hutawa kafin gari waye, sahabbai sukan yi fira, Annabi yakan saurare su a gama duk abin da za a yi. Wata rana a ranar sai ana cikin maganan suka ce ka wane ya yi ƙoƙari, ka ga abin da ya gurin jihadi kaza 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 kaza. Annabi buɗe bakinsa da ya ce bal huwa finnari, ɗan wuta ne. Wani sahabi daga cikin sai ya ce na rantse da Allah na yadda tunda manzon Allah ya ce ɗan wuta ne, amma sai ya ce kuma ana lahu, sai na bibiyi in gano wani aiki yayi har ya kai shi wutan. Ya ce da aka je yaƙi, yana yaƙi amma idansa na kan wani mutum. Washe gari aka ƙara irin abin lafiya, aka dawo aka ƙara zuwa aka ce ga fa ƙoƙarin da mutumin nan yayi. Sai yake ce amma ɗan wuta ne. Annabi ya ƙara maimaita maganar ya shiru. Wani sabu ya ce ni ko sai na ƙara bi, aka yi na uku, Annabi ya ƙara cewa ɗan wuta ne. A na hudun sai aka samu akasi, ya fita ya yi ƙoƙari can sai aka sare shi.
Ana sarar shi a hannu ya dawo. Wannan sahabin ya ce sai ya koma kusa da shi kamar yana bacci, ya ji wai menene zai faru. Sai ya je yana cewa duk ƙoƙarina da gwarzanci na a ce in je yaƙi in dawo, wai a ce in dawo da tabo. Irin yana alhinin wannan abu, ya shiga cikin damuwa. Kawai can da ya ga jini na zuba bai tsaya ba, kawai sai ya zuciya, yana cire takobinsa a cikin kube, kawai sai ya sa a cikinsa, sai ya fada, kawai sai ya kashe kansa. Wannan sahabin ya zo da gudu yana kabbara, ya zo gurin Annabi ya ce ashhadu annaka rasulullah, ya ce ina ƙara tabbatarwa kai manzan Allah ne. Annabi ya ce ai na san ka tabbatar, menene ya faru? Ya ƙara maimaitawa kusan sau uku. Annabi ya yi ƙoƙarin sassautar da shi, menene ya faru? Sai ya ce wannan mutumin da ka ce ɗan wuta ne kaza kaza kaza, ai ga abin da ya faru a ƙarshe, akhiran ya kashe kansa. Ya ce Annabi sai ya miƙe ya ce Allahu akbar, ashhadu anni rasulullah. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana bayyanan bid'a, kuma gashi abin ya faru. Allah ka sa mu dace. Malam sai ke cewa walaqad waqa'a ma akhbara bihi rasul sallallahu alaihi wasallama min zuhuril firaq wal bid'a. Abinda manzon Allah ya bai da labari, yayi ma mutane bayanin zai faru, hakika gashi ko ya faru. Wa inna ma kana zuhuruha bi hasbi khifaiha. Sani da cewa bayyanar bid'a akan gane ta ne gwargwadon ɓoyuwanta. A zamanin Annabi ba sa iya ƙoƙarin su bayyana ta ga yadda take, amma za su dinga ƙoƙarin ɓoye ta. To dukkan abin da kaga ana ɓoyewa, to lallai ka gane cewa ba sunna ba ne. Shi yasa Sufyanu Thauri yake cewa dukkan abin da kaga ana cewa wai a kulle ƙofa ba a so mutane su je, to ka bincika, wannan abin ba sunna ake faɗi ba. Inda sunna ake faɗi, so ake kowa ya gane, za a buɗe ƙofa a yi bayani. Abin da malam yake faɗa mana kenan, fa kullama kanatil bid'atu akhfa, duk sanda bid'a ta kasance ta zama mafi koyuwa, kana zuhuruha asbaq, to ka sani cewa bayyananta, fitowanta za ta kuma riga, za ta fito da sauri a ganta. A ƙa'idar da malam ya ce, malam sai ya mana bayani, wannan shine ɗabi'a na salafiyya, ma'ana dukkan maganar da za su faɗa ma ba sa faɗi ma da ra'ayinsu, sai sun ce ga magabatanmu. An gane ko? Ya ce ya ƙuri Shekul Islam rahimahullahu ta'ala Ibnu Taimiyya ya ce wal bid'atu, ita bid'a, kullama kanat azhara mukhalafatan lirrasul yata'akhkharu zuhuruha. Ya ce ita bid'a duk sanda ta zo da wani abu da ya saba ma tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, za ka ga bayyananta yana zowa daga baya ne. Sai bayan wa'incan sun shuɗe, Annabi ya shuɗe, sahabbai sun shuɗe, sai ka ga an zo an ƙirƙiro wannan magana, an zo da ita. Mun gane ko? Malam sai ce wa inna ma yahduthu awwalan aw yuhdathu awwalan ma kana akhfa lil kitabi was sunnah. Sani da cewa bid'a ana kirkiran ta ne farko abin da yake boyuwa ba a same shi a cikin Alqur'ani da sunna ba. Sai kaga an kawo, to ai wannan abin yana da kyau, abin yana da kyau. Yanzu kana tsammanin idan yana da kyau amma Alƙur'ani bai bayyana mana shi ba, ba mu samu a cikin sunna ba, sai ka ce kafi Alƙur'ani ilimi ne, ko kafi manzon Allah sanin abin da ya bayyana ma al'ummansa? Kamar maganar da faɗa muku na Imamu Malik, duk wanda kaga ya zo da bid'a, abu ɗaya ne kawai, yana tuhumar manzon Allah da ha'inci, bai isar da manzanci yadda ya kamata ba. Malam sai ce wa yaqulu aidan, Malam Ibnu Taymiyya yana ƙara faɗin maganan dai har wa yau, yana cewa wa kana zuhurul biɗa wan nifaq bi hasbil bu'di an sunan wal iman. Sane da cewa ɗan uwa, a duk sanda kaga bid'a ta bayyana, munafinci ya fito fili, abu biyu ke kawo shi, ko abin da ke sababa shi, gwargwadon nisan da mutane suka yi sunna manzon Allah da kuma nisan da aka yi ma imani. Sai kaga cewa Nisan da aka yi ma sunnar Manzon Allah, sai ka ga cewa bid'a ta zo ta maye wannan makwafin. Imani da aka yi nisa da imani, sai ka ga munafinci kuma ya shigo. Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa babu wata bid'a da za a kirkira a cikin addinin Musulunci face an kashe kwatankwacinta na sunnar Manzon Allah. Duk sanda kaga an taso an yi initiating wata bid'a, to ka sani an kashe kwatankwacinta na sunnar Manzon Allah. Kaga ashe wanda yake sa'id, wanda ya lizumci hanyar manzon Allah, shine kawai hanyar tsira. Duk wanda yake ce ma ka riƙe sunna, wallahi baka da masoyi irinsa. Allah ya sa mu dace. Malam sai yake cewa wa kullama kanatil biɗa ashaddu ta'akhkhura, an gane ko? Ashaddu, duk sanda biɗa ta kasance ta fi tsanani, ta'akhkhara zuhuruha, zaka ga cewa bayyananta yakan yi jinkiri, daga baya take zuwa, ba za a sani a zamanin farko ba. Ban gane ko? Wa kullama kanat akhaffu kanat ila al-huduth aqrab. Kuma dukkan bid'an da kaga ta kasance akhaffu, ta fi sauƙi, ana dan ɓoye ta, an fi ɓoye ta, to ka sani bayyanar da ita ya zo kusa, tana kusa za ta bayyana. Malam sai yake cewa falihada, an gane ko, hadatha awwalan bid'atul khawarij wa shi'a. Saboda haka a farko abin da ya fara bayyana na bid'o'i, malam sai ce shine bid'an khawarij da kuma bid'an shi'a. Idan muka ce khawarij, kaman can Najeriya muna sanin su da su ne 'yan Boko Haram. 'Yan Boko Haram, ban sani ba ko kuna da su a nan. Alhamdulillah, kar Allah ya kawo muku su. Kuma can muna roƙon Allah ta'ala ya ganar da su. Shi yasa al-Imam Hasan al-Basri yana faɗin wata magana, yake cewa duk sanda kaga fitina ta gabato, to malami yana gane gabatowar fitina shekara 100 kafin ami awam ya gane wannan maganar fitina ce. Malami na Dr. Muhammad Kabir, Allah ta'ala ya ƙara masa lafiya, a sanda matsalan fitinan Boko Haram ta taso a Najeriya, ya sha wahala, ya sha zagi, wanda ni kaina inda na gama makaranta har an yi deciding a kore ni, a yi min kaza, saboda ga waɗansu nan suna zagin waɗansu mujahidai waɗanda suke taimaka ma addinin Allah. Sai a ce ai gwamnati ta siye su. Muna ba haka ba ne, ga karantarwar salafus salih, ga karantarwar magabata. Amma al'umma ba su tashi ganewa ba sai sanda aka kashe shugaban nasu. Bid'an Boko Haram musibanta ta taɓi kowa a Najeriya, babu wanda zai ce matsalan ba ta shafe shi ba. Hanni bom ya tashi da 'yan uwana daga Sokoto sun zo suna kasuwanci, ‘ya'ya ne gun mahaifiyata, wannan bom ɗin ya tashi da su. Wane ne da wanda ba ruwansa da wanda yake da hannu, matsalolin kaf ta shafe su. Aka taso aka dinga sace ma Fulani shanunsu. Kana da gona, garken shanu, za a zo a kwashe a kore su. Wanda zai ce in ba ta shafe shi ba, ta shafi ɗan uwansa ko ta shafi makwabcinsa ko ta shafi wani abu na dukiyarsa. Daga nan sai muka samu mutane suke cewa, malam, ashe maganganun da kuke faɗi mana gaskiya ne. Har ya zama da mahaukaci, idan ka jefe shi ka ce kai ɗan Boko Haram ne, zai ce wallahi in aka zo kafin a kashe ni sai na fara kashe ka. Kaga ta zama fitina. Sannan aka samu matsalan Shi'a. Shi'a suka zo suka bayyana. Kaga cewa an yi ƙoƙarin ɓoyewa, tunda matsalan Khawarij hammansu su zo su ruguza gwamnati, ko ba haka ba ne? A yanzu yan tambaye ku, ku salafiya, hammanku ku ruguza gwamnati ne? Hammanku shine gwamnati ta fahimci saƙon addinin Musulunci.
Kuna da dalilai